To a nan ina tsakiyar kasuwar Monday Market ne da ke birnin Maiduguri na jihar Borno a arewacin Najeriya. Idan aka ce Monday Market, ba wai ana nufin wannan kasuwa tana ci ranar Litinin ne kaɗai ba, a'a. Kasuwa tana ci ne tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Kuma wannan kasuwa cike take da al'umma, babu abin da ba a saidawa, kama daga kayan abinci, kayan marmari, kayan sawa da duk waɗansu abubuwa da ake buƙata na rayuwar yau da kullum. Duk wanda aka ambaci jihar Borno, abu na farko da yake fara zuwa zuciyar shi shine Boko Haram. An kai hari, mutane sun mutu, babu kasuwa, talauci. Amma a yanzu da zaman lafiya ya fara ingantuwa a wannan jiha, kusan a iya cewa hada-hada ta dawo.
Alhamdulillah, yanzu na zo siyan shadda da atumfa. Kuma mun samu ci gaba, alhamdulillah, ba kamar da ba. Muna samun fitowa yanzu mu shigo kasuwa mu nemi abubuwan mu samu.
Ina sayar da su atamfofi, su lace, su gele da sauransu, duka dai na mata wanda suke amfani da shi, su abin da ya kunshe da atamfofi muna dealing nasu.
Fisabilillahi, kasuwa alhamdulillah, lungu-lungu, sako-sako a jihar Borno yanzu ba inda ban mai kasuwa, ba inda jama'a mu ba sa tafiya kasuwa. Yanzu misali daga nan in kin tashi za ki je har Gamborun Ngala ki je ki yi kasuwa ki dawo. Daga nan kin tashi har za ki je banki ki yi kasuwa ki dawo. Daga nan kin tashi har Monguno, har Mabar, duk ba tare da bata lokaci ba, ba tare da wani fargaba ba.
To baya ga wannan kasuwa ta Monday Market, akwai kuma wata kasuwar da ita ma ake ji da ita a birnin Maiduguri na jihar Borno, kuma wannan kasuwa ita ce kasuwar Gamboru, wacce take kasuwa ce da ta shahara wajen sai da albasa. Don haka daga nan can za mu nufa. To nan ina kasuwar Gamboru da ke tsakiyar birnin Maiduguri na jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Wannan kasuwa ta yi fice wajen sai da albasa, inda mutane daga sassa daban-daban na Najeriya da kuma ƙasashe makwabta suke zuwa sayan albasa. Kuma iya abin da nake iya gani dama da hagu, gabas da yamma da bayana da gabana, duka albasa ce launi daban-daban.
Mun fara wannan sana'a cikin wannan kasuwa nan shekara 28 a cikin Gamboru nan. Amma kafin mu zo Gamboru, a can Elkemi ne muna can muna sana'a albasa tukuna muka dawo nan.
Yadda muka samu kanmu ne a nan, kowa da ya riga sani insecurity na muke ciki, haka kuma bar hakan albasan nan ba. Duk inda albasa ya shiga mun je muna nema muna kawo jihar mu.
Kwandon nan muna sayarwa 25, muna sayarwa 2000. Kasuwa haɓo ne. Yadda an samu za a iya sayar kwando biyar, shida, 10 haka. In ba a samu ba za a iya tashi haka ba sai ba yi cinikin komai ma. Na kai shekara kamar 15 haka yana sana. Lokacin irin layya to ana ciniki, ko kuma mashigan azumi.
Yanzu wannan lawashin idan kun busar da shi, ina ake kai shi kuma me ake yi da shi?
Miya ne. Kaya miya ma zai da kila gubu zai kallo shi zai. Wannan ba, wannan 5,000 ne. Wannan kaza dabbobi ne, 1,500.
Kasuwar ya koma baya sosai, a cikin 100 bisa 85 ya koma. Kalubalen da muke fuskanta din, wajen da muke noma ba za mu samu ba. Da kadan kadan muke samu ma da kanduwa da muke noma da jere muke noma, yanzu mutane Boko Haram sun zo su hana, zo su kama mutane mu.